Dare ya tsawaita kuma gashi ko ina cikin duhu ake. Tace wa arraqani, na kasa kwana, kwana ya tafi ya bar ni. Tace kai Allah khalila ula'ibuhu, kuma gashi babu mijina balle yi wasa da shi. Babu kwana, kwana ya tafi ya tayi, kun babu mijina balle yi wasa da shi. Tace fa wallahi ina rantsuwa da Allah, laula Allah, ba dan da Allah, anni uraqibuhu, sai na haɗu da shi duk badade gane gashi. Tace la harraka min hadha sariri janubuhu, tace da gadan ga ta kowane ɓangare sai ya yi kuka. To me take nufi? Dare shi gado shi kuka, ka san da ayi ɓanna kenan. Umar shina jin wannan baiti sai hankalin shi ya tashi. Sahiya na yi ya tambayi da ya ta Hafsa, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ki faɗa mini wane tsawon lokaci ne ƙarshen hankurin mace tsakaninta da miji? Iya wani lokaci ne mace take iya hankuri, ƙarshen hankuri dai ta yi hankuri na ƙarshe tsakaninta da mijinta? Sai ta karanta ma wannan aya, ta ce baba, inda Allah ya ce ni. Wata ruwa ma ta yi mai haka da yatsa, saboda tambaya ce mai ɗan nauyi ko? Uba na tambayar ɗiya domin shi samu shi ba da haƙoƙin mutane. Sai ta karanta ma wannan aya, ta ce Allah ya ce allazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Umar ya gano ashe akwai matsala, saboda zamanin Umar ne an kai futuh futuh, duk inda yaƙi bai kai sai da an ka kai wannan lokaci. Sai a tura sojawa sai su yi wata da watanni wani yanki kake su komo. Daga nan sai Umar ya buga doka, duk wanda za a tura ya tai jihadi kaki wata 4 ya komo wajen iyalinsa, saboda kar ya shiga haƙƙinsu. Ya ‘yan Lubi da ‘yan Abuja, da Allah ya kuke yin matanku, wallahi kuna ce amana matanku. Shi yasa kuma bai ɗauko da yawa ba ta da albarka, dan duk biɗar da an shiga haƙƙin wani akwai matsala. Kuma wani ma inda galibi ‘yan lubin mu, inda kuna neman kuna hankurtar da matanku na dami. Misali, kai da matarka ra'ayinku na ta yare, ka sani, ka lallashe ta, wancan shari'a wata 4 ta baki iya hankurinki, amma ina son dan Allah ki hankuri, wannan ta da zani na yi miki alƙawari insha Allah shekara guda ina zan komo. Da Allah an kace ta yahe ma haƙƙi akwai matsala, ta ce wani na yahe ba matsala ta yi. To amma galibin ku ba ku wannan. Wani ni ta matsa min da kira wata iska ba karo wata ba. O kin daman da kira wai ta daman da kira wai na ta yana barta. O mi abban tura miki. Kuma dan ce amana ho kai hana wa duk wata wai shiga 15 naka tura mata. Ba ta rasa ti ba ta rasa ba. To lahiya damuwa. Kai ni in ba ta hankali wallahi ina rubuta mata takarda. Da gani. Shi yasa da yawa shedan sai ya rinjaye cikin matan yan bida da sarwasu. Saboda kai ka ta ka bar ta wata da watanni, wani ma shekara da shekaru za a cewa. Kun ba magana mai kyau. Wata ana kanta ko wata biyu ba ta yi na ƙwarai, ba ta san maza ba, ka saba mata, ka kwaɗe ta mata mu'amala da namiji kuma ka ta yi. Ta sai yadda Allah yi. Kuma inda ma ta yi ana takaita tana dami. Wani iya ta yi lubi sai shekara 3, wani shekara 4, wani shekara 5. Kai bai ɗara ta wuce shekara 1. In an mace shekara 1 da rabi to wace irin bida ta? Kuma inda kuna neman masu haƙƙi na su yahe muku. Wannan in matarka ta baka dama ta ce wani tahi zan iya hankuri in kana so yo shekara 2 ba ka samu garanti ba. To is kuna binciken matanku shine matsala. Shine matsala. Kaga ta nan yanzu in za ka tahiya ka faɗa matarka wance ina iya yin shekara guda. Su mata da Allah ya halicce su daban-daban ne. Wata ba ta da dogon shawa ba. Wata in kana son ka yi shekara 10 ita ba wani shawa ta. Wata ko kwana 10 ba ta yi.